An kame jiragen ruwa guda uku wanda ake zargin an alakanta su da Iran, yayin da jami'an India suka ƙwace waɗannan jirage na dakon man fetur a tekun India. Wannan mataki yana zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da lafta Iran ɗin takunkumai, wanda Amurka take ƙoƙarin hana ta cinikayya da kasuwanci na ɓangarorin duniya na man fetur. Har yanzu dai ba a bayyana cikakken bayani akan dalilin kame waɗannan jirage ba a daidai wannan lokaci. Ana sa ran za a ji ƙarin bayani daga hukumomin India, za su fitar da bayanai a nan gaba. Wannan gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske. Sannan an kame waɗannan jirage ne kimanin mil 100 daga yammacin Mumbai. Wannan kame dai ya biyo bayan ƙoƙari na tirjiya da Amurka take ci gaba da nunawa ta ɓangaren hana da kuma daƙile Iran ɗin ta kowane ɓangare akan fitar da man fetur ɗinta. Sakamakon ta zargi ta ɓangaren wannan man fetur ɗin shi take samun kuɗin shiga take tallafawa ɓangaren muƙawama da ke a ɓangaren Yaman, da ke ɓangaren Siriya, Iraki da ɓangaren Lebanon da ma ɓangaren Palestino baki ɗaya. To don haka yasa take ƙoƙari ta daƙile duk wani ɓangare na kuɗin shiga da zai shiga ma Iran ɗin, domin daƙile hadafin ci gaba da shirin ta na nukiliya da ma taimaka ma waɗannan ɓangarori na muƙawamat da Iran ɗin ake ganin da wahala ta amince da yanke alaƙa da su. 'Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin wannan ɓangarori da ake ƙoƙarin daƙile Iran ɗin na hanyar kuɗaɗen shiga, hakan zai kawo koma baya ta ɓangaren waɗannan muƙawamat ɗin kenan, tunda har an ce Iran ɗin ta rabu da su, ta ƙi ta rabu da su? Wannan wata sabuwar hanya ce da za ta iya kawo ko sanyin gwiwa ta ɓangarorin su, tunda an daina ba da tallafi ta ɓangaren Iran, hakan ana ganin kamar ƙungiyoyin ba za su yi tasiri ba. Ko ya al'amarin yake? Idan ya tabbata jiragen Iran ɗin ne aka kama, kuna ga akwai wani mataki da za ta iya ɗauka? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.